Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a cikin wa'innan fotuna, a yanzu yanzu muka samu wani zazzafan labari da ke cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya bar babban birnin Niamey zuwa babban birnin Ankara na ƙasar Turkiyya tare da ministocin ƙasar Nijar guda 10 domin wata ziyara aiki ta kwana 2 a ƙasar Turkiyya. Inda a yanzu haka al'umma suna jiran zuwan shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta Turkiyya. Don haka muka ce za mu kawo muku cikakken wannan labari da zarar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sauka a ƙasar ta Turkiyya. Don haka kuma muna godiya da bibiyar da kuke yi a wannan channel ta Nijar Labari TV da kuma irin yardar da kuka yi da labaran da muke kawo muku a wannan channel ɗin. Don haka ba za mu yarda mu kawo muku wani labari wanda bai inganta ba a wannan channel. Don haka muke so ku ci gaba da jiran wannan bidiyo a duk lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sauka a babban birnin Ankara na ƙasar Turkiyya, za mu kawo muku cikakken bidiyon. Tuni dai al'umma da dama suna son ganin wannan ziyara wadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai kai wa ƙasar Turkiyya ta kwana 2, wadda ana sa ran shugaban ƙasar zai yi kwana 2 ne a ƙasar Turkiyya. A yau ranar 3 ga wannan wata ne shugaban ƙasar ya kai ziyara, ana sa ran zai yi kwana 1, 2, zai dawo a ranar 5 ga wannan wata da muke ciki. Shugaban ƙasar ya tafi tare da ministoci da dama, kamar yadda zan karanto muku sunayen ministocin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya tafi da su na ƙasar mu jamhuriyar Nijar, wanda za su kai wata ziyara ta musamman kuma ziyarar ƙawance da ziyarar aiki a ƙasar ta Turkiyya. Ga dai sunayen ministocin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani guda 10 ya tafi da su a wannan rana. Amma kafin mu karanto muku jerin sunayen ministoci guda 10 wanda suka ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani rakiya zuwa ƙasar Turkiyya, za mu karanta muku kaɗan daga abin da aka wallafa a shahin CNSP na Facebook dangane da wannan tafiya ta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda aka rubuta tare da waɗannan fotuna da aka wallafa yanzu yanzu. An tabbatar da cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya bar babban birnin Niamey a yau ranar 3 ga watan Yuni na shekarar 2026 zuwa birnin Ankara na ƙasar Turkiyya, inda zai gudanar da ziyarar aiki da kuma ƙawance. Shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani yana tare da manya-manyan ministoci guda 10, kamar yadda za mu karanto muku sunayensu ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan faifan bidiyon. Amma kafin mu karanto muku sunayen, ku yi ƙoƙari ku yi liking in wannan bidiyon kuma ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, wani abubuwa kuke fatan ganin an cimma dangane da wannan fita da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai yi tare da babbar tawagar ministocin ƙasar Nijar har guda 10. Ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, kar da ku manta. Na farko dai shine ministan tsaro Janar Salifu Maudi, na biyu kuma shine ministan kayayyakin aiki da gine-gine, sai ministan ma'adanai da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, sai kuma ministan tattalin arziki da kuɗi, sai kuma ministan noma da kiwo da kuma ministan makamashi, sai kuma ministan kasuwanci da masana'antu, tare da kuma jakadiyar ƙasar Nijar wadda ke zaune a ƙasar ta Turkiyya. An fitar da wannan sanarwa ne daga fadar shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a yau ranar 3 ga watan Yuni na shekarar 2026 ta bakin ministan daraktan fadar shugaban ƙasa da kuma kakakin gwamnati na ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Wannan muna musu fatan nasara dangane da wannan gagarumar tawaga wadda ta fita zuwa ƙasar Turkiyya domin tattauna abubuwa domin kawo ci gaba a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Ku faɗa mana ra'ayinku, wani fata kuke ma wannan tawaga, me kuke fatan ta cimma a wannan aiki da ta fita gudanarwa a yanzu haka? Kuma za mu kawo muku cikakken bidiyo.